Wannan hidimar ta tsaro ba da gaske ake ba. Ba da gaske ake ba.
Yanzu waɗannan nasarorin da ake cewa an samu.
Ina aka same su? Ina aka same su?
Yanzu akwai manoma da dama daga yankin ƙaramar hukumar da ka hito ta Jibiya da suke cewa shekaru 4, 5 da suka gabata duk ba su iya noma gonakinsu, amma yanzu sun samu dama suna noma gonakin nasu.
Yau wai su ake noma? Duk wanda ni waɗan Jibiya ne. Duk wanda ka sani yana noma gehen gari ne.
Yanzu kai gona nawa kake noma a Jibiya?
Me ya haɗa ni da noma ne? Masifar da na gani tun da nake ban taɓa ganin masifa ba irin wadda na gani.
Ce tun da kai baka noman nan baka san ciwon manoman ba, saboda haka baka san halin da suke ciki ba yanzu.
Kai baka san kukan da manoma ke yi ba yanzu.
Wani irin kuka suke?
Na farko taki bai saiwa. Duk manomi ya san wannan. Nawa taki yake?
To wannan ya nuna cewa kenan sun samu damar da za su yi noma har ma suna buƙatar taki.
Ah, wai idan suna noman, shi manomi in ya samu damar noma ba akwai takin Hausa ba?
Menene matsayinka dangane da shirin na kwalliya ta biya kuɗin sabulu? Shin ta biya ko ba ta biya?
A'a, maganan ma kwalliya ta biya kuɗin sabulu ba taso ba. Wannan hidima ma su batta.
Ta biya kenan.
Ina ta biya? Wai mutanen da basu ɗau mata basu san mi ma matsalar jihar Katsina take ciki ba waɗannan mutanen. Abin da ya kawo ni nan dama kan shiri da na ɗauka guda 20 da zan yi insha Allahu, wanda duk sati zan gabatar da shi. Shirin da mutane wasu wanda suka ɗauka suna yi na ko kwalliya ta biya kuɗin sabulu ko kuma fashin baƙi. Su waɗannan mutanen da suke wannan hidiman nan, ita wannan jihar da ke fama da matsanancin rashin tsaro, matsanancin talauci, matsanancin tashin hankalin da ake fama da shi, ga yunwa ta addaba al'umma sai kashe jama'a take. Su ke zuwa suna wannan maganganun. Amma ina ni abin da nake tunani, ko waɗannan mutanen masu wannan maganganun ko gwamnatin kanta wallahi bata fuskanci inda ma al'ummar jihar Katsina take ba.
Amma an kai magana ga yunwa tana kasara mutane, ana magana cewa fa kamar tsaro ya fara inganta, mutane sun koma gonakinsu suna noma abinci wanda za su ci, watakila a yi maganin wannan yunwa din.
To yanzu in cikin mai gona 1000, masu gona 1000, in ka tambaye ni ina iya ce ma duk mai gonar da ka ce ma an samu zaman lahiya je ka yi noma, sai ce a sai ya ga abin da hali. Shi ba mahaukaci bane.
A ina, a Jibiya kake magana ko a ina?
A ko ina inda ake wannan zaman lahiya, ba kowa ke noma ba dajijjikan su. Duk wanda kaga yana noma gefe gefe ne. Noma sai ya su ya su. Su mutanen masu gari, ma'ana su bandin din. Sannan su waɗannan mutanen masu wannan shirin gaba ɗaya, idan ka ɗauke su, wallahi tun da ake ba a taɓa mutanen da ba su ma son ci gaban al'umma ta jihar Katsina ba irinsu.
Shi wannan shirin da kake magana ana zuwa ana gabatar da shi ne domin a baje kolin ire-iren nasarorin da ake ganin cewa shi gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Radda ya cimawa cikin 'yan shekarun da yana jagorancin jihar Katsina.
To tsakani da Allah, tun da ake ba a taɓa gwamnatin da ta kirkirkita al'umma, ba a taɓa gwamnatin da ta canza ma al'umma tunani ba, ba a taɓa gwamnatin da ta adaddaba al'umma da tsananin talauci, yunwa irin wannan gwamnatin, wallahi ba a taɓa yi ba. Sannan a dawo ana cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Amma yanzu misali idan muka ɗauki batun tsaron nan, ana magana cewa fa watakila da akwai wanda na je na magana cewa watakila da ba wannan gwamnatin ba ce da yanzu ba a ma san inda aka dosa ba ta ɓangaren tsaron.
To ai an yi gwamnatin da ba ita ba. Sauƙin da aka samu waccan gwamnatin wannan an same shi, su wasu suka ce sun iya. Har cewa yake shi da bakin shi ke cewa abin da yake gani akan lamarin tsaro rashin kyakkyawan shugabanci. Inda akwai kyakkyawan shugabanci da an samu tsaro lahiya lau. To shi yanzu kyakkyawan shugabanci ne ke mutane.
To ba gashi yana ana ita gwamnatin jihar tana magana cewa ba ta kashe maƙudan kuɗaɗe domin ta tallafi jami'an tsaro a inganta tsaron ba.
Yo wannan kuɗaɗen da ake cewa ina jiwa an kashe wai biliyan 36. Yo biliyan 36, Allah na tuba, me aka yi da su? Da aka kashe su wajen sha'anin tsaron, kwalliya ta biya kuɗin sabulun?
Amma in za ka musu adalci, ai kaga suna magana cewa an siyo motoci ana tallafar jami'an tsaro musamman na gwamnatin
An siyo motoci, me ake da su? Kare rayukan al'umma ake da su? Me ke amfanin abin da ake ma mutane wanda ba ma mutane shi ke suke so ba?
Waɗannan motocin wanda su ake shiga daji, motoci ne masu sulke waɗanda ko da an yi halbi ba za su.
Shin gwamnatin nan fa ba da gaske take ba? Wallahi tallahi ba da gaske take ba. Kawai talaka ya daina yaudarar kanshi. Shi lamarin tsaro fa kwata-kwata wadda ka san wasan kwaikwayo, inda ka san sirrin wani abu ko kaɗan ne, wallahi da ka san wasan kwaikwayo har da wannan lamarin yake. Ai bai yiwuwa a ce mutum ka zo ka saci waya daga Lagos a zo a yi tracking ɗinka wani waje a kama ka, amma wai sai wanda barawo ya TikTok, ya yi WhatsApp, ya yi Facebook, ya yi Twitter, Ya Instagram, ba abin da ba yi, amma shi ya gagara kamu.
Yanzu wanda gwamnatin tarayya kake kuku da gwamnatin jihar Katsina?
Ni da me ya haɗa da gwamnatin tarayya? Ni ina ma abuna saboda jihata nake mawa. Idan abu ya wuce ni al'umma addu'a, su ma Allah ya kiyaye su waɗanda ibtila'in ya afka kansu. Amma wallahi tallahi billahi wannan gwamnatin ba da gaske take ba kan wannan hidima ta tsaro. Ai bai yiwuwa yanzu yunwar da ke kashe al'ummar jihar Katsina wallahi ba ta da adadi. Jiya billahi azimu na taho zan shiga gida daga daddare ƙarfe 11, wani yaro na gani kuka yake yi. Me ya faru? Yace yunwa yake ji. Ina zan nemi abinci? Babu. Biredi na na sai mashi. Jiya da yamma haka wani muna zaune, wani yaro ya ɗauko irin kwalaban nan na lemu da irin na suwan wuta, tahiya yake yana kuka saman titi na rawun ɗin jihar. Wani aboki na kira shi, zo ya zo yana taɓa jikin shi, wallahi jikin shi rawai yake da masassara. Mu je a sai ma, mu je a ma allura, ya ce a shi yunwa yake ji.
Yanzu duk wannan shi ma laifin gwamna ne?
Laihin wane ne? Ai duk abin da shi goya alƙawari zai kare rayuka al'umma da dukiyoyinsu.
A yanzu tambayar da wani zai fara yi shine ina iyayen waɗannan yaran?
Iyayensu ba ya sa ba ya yi sanadiyyai gaba ɗaya iyayensu ba sun baro garin. Akwai mutanen da akwai mutumin da nan wurin ya zo masallacin Juma'a ya zo na a taimaka mashi da kuɗin mota. Wallahi aka haɗa mai kusan 5,000, ce baya ƙauna, ₦1000 ta ishe shi. Ya ce ya kuka ya kuka, tambaya ake mashi me ya faru, ya ce bai taɓa tunanin zai nemi alfarma wajen wani ba. Saboda mutum ne mai arziki, ba shanu, ba kayan abincin, ba matan, kowa ya wace. Ya za ka yi da alhakin yara ƙanana? Ya za ka yi da alhakin matan da aka kashe da aka ba su da ƙananan yara da marayu? Ya za ka yi da matan da sun lalace duk sanadiyyarka?
Amma abin da kawai wani zai ce, idan ire-iren ka, idan har ci gaban kuke so, me zai hana ku zo ku tattaro duk shawarwarin ku, ku zo ku ba ita gwamnatin shawara na ku abin da kuke ganin idan an yi shi mutane za su samu sauƙi?
Farko lokacin na yi zaton da gaske take wannan gwamnati, har ga Allah. Akwai mutane uku da suka neme ni kan ya za a yi mu tattauna, akwai shawarwarin da muka yi. A je a ga gwamna, na ce a'a. Ɗaya ya zo ƙarshe ma ɗaya da abin ya ci tara ya ci tara zuwa ya bawan Allah wani Salisu Baro, kowa ya san shi. Wallahi tallahi mutanen nan ya ba da gudunmuwa kan idan ya zo kasuwar Magama, kasuwar Jibiya, wallahi in ya zo ya matsaye ya ce yin ɓarawo ne, wallahi ɓarawo ne daga ko ina. Haka ko wannan satin wasu mutane sun kira ni gajiyan nan, na ji gwamna ya ce wai daga kowace jam'iyya a hidda siyasa kaza kaza a zo a haɗu, wai ya magana shawarar nan? Na ce kai, je kai ta kanka. Wannan hidimar ta tsaro ba da gaske ake ba, ba da gaske ake ba.
Yanzu waɗannan nasarorin da ake cewa an samu,
Ina aka same su? Ina aka same su?
Yanzu akwai manoma da dama daga yankin ƙaramar hukumar da ka hito ta Jibiya da suke cewa shekaru 4, 5 da suka gabata duk ba su iya noma gonakinsu, amma yanzu sun samu dama suna noma gonakin nasu.
Yau wai su ake noma? Duk wanda ni faɗan Jibiya ne, duk wanda ka sani yana noma gehen gari ne.
Yanzu kai gona nawa kake noma a Jibiya?
Me ya haɗa ni da noma ne? Masifar da na gani tun da nake ban taɓa ganin masifa ba irin wadda na gani. Layin gidana bes ke akwai, muke zuwa muna gadin gidan. Wallahi in na fita tun ƙarfe 11, billahi la ilaha illa huwa, sai ƙarfe 4 na asuba nake dawowa gidana.
Wani zai ce tunda kai baka noman nan baka san ciwon manoman ba, saboda haka baka san halin da suke ciki ba yanzu.
Kai baka san kukan da manoma ke yi ba yanzu.
Wani irin kuka suke?
Na farko taki bai saiwa, duk manomi ya san wannan. Nawa taki yake?
To wannan ya nuna cewa kenan sun samu damar da za su yi noma har ma suna buƙatar taki.
Ah, yawai idan suna noman, shi manomi in ya samu damar noma ba akwai takin Hausa ba? Ai yana yi, motoci yake ɗauka, yan jaki, yan amalanken jaki, duka gaba ɗaya kai mashi. To bai iya zuwa wurin da zai noman misali. A kai wani an sasanci, a'a ni ban yadda da wannan yaudara ba. Ka je ka iske mutum da bindiga ƙugunka, ai bai yadda da wannan ba.
Ƙarshe menene matsayinka dangane da shirin na kwalliya ta biya kuɗin sabulu? Shin ta biya ko ba ta biya?
A'a, maganan ma kwalliya ta biya kuɗin sabulu ba taso ba. Wannan hidima ma su batta.
Ta biya kenan.
Na ta biya. Wai mutanen da ba su ɗau mata ba su san me ma matsalar jihar Katsina take ciki ba waɗannan mutanen.
Ƙarshe wani sako gare ka ga al'umma?
Saƙona guda biyu ne. Na farko ga gwamnatin jihar Katsina. Abin da nake so ta gane, Hausa ana cewa fa idan kyanwa ta manta da farauta to wallahi kura za ta manta da kiwo. Sannan rayukan al'umma fa, amana al'umma ta rayukansu wallahi ba ƙaran ama al'amari ba ce. Idan aka yi sake wallahi tarihi zai ɗora mutum wallahi baƙin jinin da har abada wallahi bai ɗauka shi.
DW Hausa Hausa Hausa.